Inda fa wa'innan suka koma, mu ma a kwana a tashi can za mu ji. Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ɗin nan da ya koma, shekara nawa ya ɗauka yana zama a inda na zauna ɗin nan yana karantar da al'umma? Kashi ya koma zuwa ga Allah. To kuma a cikinmu ba mu san waye next ba. Yanzu idan muka dubi yadda ƙungiyar nan take da faɗi, an faro aikin nan yau ana magana wajen shekara 46. Yanzu muna tambayar kanmu, ina marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi? Ya koma zuwa ga Allah. Ina marigayi Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya? Ina halifan Malam Abubakar Gumi na farko, Sheikh Lawal Abubakar? Ina mai jama Malam Abubakar Gumi baki, Sheikh Ibrahim Arab? Ina Malam Uthman Muhammad, mataimakin Sheikh Ismaila Idris na ɗaya? Ina Malam Adamu Ibrahim mai shafi? Ina Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa? Ina Sheikh Abbas Isa Lauya? Ina Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura? Ina Malam Hudu Cikaji? Ina Malam Lawal mai turnuku? Ina Sidi Ali Sakkwato? Ina Malam Abubakar Tureta? In muka koma ɓangaren shugabanni, ina Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad? Ina Makama Gado da Masu? Ina Makaman Misau? Ina Alhaji Ali Tofa? Ina Alhassan Zaranda wajen ɓangaren 'yan agaji kenan? Duk sun koma zuwa ga Allah. Ina Malam Aminu na Gona? Ina Malam Abubakar Imam Ikara? Ina Malam Ahmad Usman Kauru? Duk wa'innan wasu malamai ne wa'inda wannan ƙungiya an yi lokacin da tare da su ake faɗi tashin wa'azi, yau duka ba sunan, sun koma zuwa ga Allah. Ina su Malam Sidi Attahir? Ina su Alhaji, ina su Sheikh Abubakar Giro Argungu? Duk sun koma zuwa ga Allah. Ina Sheikh Alhassan Sa'id Adam Jos? Ina Alhaji Bala Jafan? Na ina Sheikh Jafar Mahmud Adam? Ina Sheikh Muhammadu Awwal Adam Albani? Duk gaba ɗaya wa'innan wasu malamai ne wanda aka yi wa'inda suke taimaka ma sunna, wasu tare muke faɗi tashin tafiya wa'azi da su, amma duka su gaba ɗaya sun koma zuwa ga Allah. Yanzu suka koma zuwa ga Allah, haka wata rana mu ma za mu koma zuwa ga Allah. Su Alhaji Amadi Kurfi, su Alhaji Ɗanjuma Aminci a Lagos, su Alhaji Ahmadu Gelle, su Alhaji Adamu Ɗanbaiwa a Katsina, ga sunan ko ta ina in ka laliba 'ya'yan ƙungiyar nan, tsakanin attajirai da suke taimakawa da dukiyarsu, da malamai da suke taimakawa da iliminsu, da sarakuna da suke taimakon addini da mulkinsu, duk sun koma zuwa ga Allah. To don Allah mu yi kanmu abin da Bahaushe ke cewa ƙiyamun laili. Zage-zagen nan da cin mutunci da wasu suke ɗaukar wannan ɗabi'ar kamar shine izala, wannan ya zagi wannan ɓangaren, wannan ya zagi wannan ɓangaren, wannan ya ma wannan mummunan laƙabi, wannan ma ya ma wannan ɓangare mummunan laƙabi. Don Allah, don girman Allah, mu nisanci wa'innan abubuwa. Inda fa wa'innan suka koma, mu ma a kwana a tashi can za mu ji. Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ɗin nan da ya koma, shekara nawa ya ɗauka yana zama a inda na zauna ɗin nan yana karantar da al'umma? Gashi ya koma zuwa ga Allah. To kuma a cikinmu ba mu san waye next ba. Amma har yanzu mutane sun kasa nisanta bakunansu daga aibanta juna.
Yanzu idan na zo don ina takama ina wannan ɓangaren da nike na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sai na kama sunan Dr. Ibrahim Jalo Jalingo na zage shi, ko na kama sunan Sheikh Abdullahi Balalau na zage shi, don Allah in ne wannan zagin wace riba zan samu? Wani amfani zai mu? Ba amfanin da zai mu. Mutanen da ina da contact da su, ina da wayar su, ina ma'amala da su, ina gaisawa da su, in na ga ɗayansu ya yi kuskure ko ya faɗi abin da ba daidai ba, don me ba zan ɗauki waya ba in kira ɗaya daga cikinsu in mai nasiha? Don me ba zan wannan ba? Kuma su ma in hakan ta faru a ɗaya daga cikin ɓangarorinmu, don me ba za su yi wannan ba? In na zo na tozarta mu a midiya, ko ne wasu maganganu, ko ne rubutu na ci mutuncin wani, to wai wannan abin da na yi so nike mutane su gane na yi kaza, ko lada nike nema a gurin Allah? Me fa'idar zage-zagen nan? Me fa'idar irin wannan cin mutuncin da yi ma juna yarfe, da yi ma juna laƙubba marasa kyau?